Cewar karatowar sallah, wadda sallah ce da aka sani babbar sallah da ake layya. Mun zagaya kasuwanni na dabbobi domin kawo muku yadda farashin dabbobi suke a wannan shekara.
Sallah bikin ɗaya rana, in ji Bahaushe. Babbar sallah biki ne wanda akan yi duk shekara, wanda kuma asalinsa addini ne na Musulunci. Duk wanda yake a ƙasar Hausa da ya ji an ambaci babbar sallah, to ba shakka sai ya ayyana cin nama a ransa. A lokacin babbar sallah, ko kuma in ce babbar sallah ba ta inganta sai da layya. Layya shine yanka dabba na daidai halin mutum don yin koyi da babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam.
Kamar yadda muka shina, asalin inda aka samo sallar layya ko aka samo yin layya ya samo asali ne daga Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da kuma matarsa Hajara. Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hijira, ko Allah ya umarce shi ya ɗauki matarsa daga yankin Siriya ya mai da ita zuwa ga yankin Jaziratul Arab. A lokacin a wannan yanki na Jaziratul Arab babu mutane da yawa. To shine Allah ya umarce shi ya ɗauki wannan mata tasa Hajara, wanda asali 'yar ƙasar Masar ce, da ɗanta Annabi Ismail yana jariri a goye, ya ce ya je ya kai su wannan yanki ya ajiye su. Da Annabi Ibrahim ya kai su wannan yanki ya ajiye su, sai ya juya zai tafi. Sai matarsa Hajara take cewa, ya za ka tafi ka bar mu a wannan guri, ko Allah ne umarce ka ka yi haka? Sai ya girgiza kai. Ta ce, to in Allah ne ya ce ka kawo mu wannan sahara, wannan daji, wannan ƙungurmin daji ka ajiye mu, to ka tafi, Allah ba zai tozarta mu ba. Da haka suka ci gaba da zama a haka har ruwan da ya bata da abinci ya ƙare. Ɗanta yana kuka, shine ta tashi ta hau kan dutsen Safa, ta leƙa ko za ta hango wani wanda zai bata taimakon ruwa, bata samu ba, ta dawo kan Marwa, tana wannan zirga-zirga har ta yi wannan abu sau bakwai. Wanda wannan shine asalin tarihin Safa da Marwa da ake hawa. To bayan Allah ya fito da rijiyar Zamzam, suna shan wannan rijiyar Zamzam, suna amfani da ita har guri ƙarshe ya zama birni. Bayan ya zama birni, sai Annabi Ibrahim ya dawo, ya zo ya sadu da matarsa lokacin ta rasu, amma ya tarar da ɗansa Annabi Ismail ya girma ya zama matashi. To shine Allah ya umarce shi cewa ya yanka ɗan nan nasa Annabi Ismail. Allah ya yi wannan ne ba don a yanka ɗan ba, jarabawa ce Allah yake so ya yi ya ga da san da Annabi Ibrahim yake yi wa Allah da san da yake yi ma ɗansa wanne ya fi. To sai Allah yake so ya gwada shi, sai haka sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki, a mafarkin aka umarce shi ya yanka ɗansa Ismail. Shine Allah ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani cewa bayan ya farka daga bacci yake cewa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, ya kai ɗana, na ganna a cikin bacci ina yanka ka, fanzur ma za tara, ya kake ganin za a yi? Sai ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, ai kai baba ka yi abin da aka saka, ai ba daga gare ka ba ne. Ku duba tausayi da ke tsakanin ɗa da uba, ku duba ladabi da biyayya da ke tsakanin ɗa da uba, amma saboda girmama Allah da ƙaunar Allah da kuma sadaukawa saboda Allah, shi ɗan ya yadda a yanka shi, shi ma baban ya yadda zai yanka shi. Kun ga wannan jarabawa ce guda biyu. Da haka sai watallahu lil jabin, ya kwantar da shi akan wato goshinsa. An ce yayi haka ne don kar su haɗa fuska, tausayi ya kama shi ya kasa zartar da umarnin Allah. Amma kafin a zo nan, lokacin da ya riƙe hannunsa suka tafi gurin da ake kira Majarral Kabsh, wato majayar rago, wanda a nan ne abin ya faru kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar. To sai shaiɗan ya biyo Annabi Ibrahim a baya yana cewa, kai Ibrahim, mafarkin nan da kai kana yanka ɗanka fa ba gaskiya ba ne, kada ka kuskura ka yi. Sai Annabi Ibrahim ya ɗauko dutse ya jefi shaiɗan. Shaiɗan ya sake biyo shi yana masa gargaɗi, ya sake jifansa, ya sake biyo shi a na uku ya jefe shi. To waɗannan gurare su ake kira jamra, inda yanzu alhazai suke yin jifan shaiɗan a gurin. Duk wanda ya je Makka ko ya je haji zai ga gurin jifan shaiɗan guda uku ne. Akwai inda ake kira jamra ƙarama, akwai jamra ta tsakiya, akwai jamra babba, wanda kowanne ake jefa tsakonkwani guda bakwai bakwai. Gaba ɗaya dai a kwana 4 da ake jifa, ranar 10 ga wata, 11, 12, 13, ana jefa duwatsu guda 70. Kowane Alhaji yana jefa dutse 70 tare da kabbara. To asalin wanda ya fara yin wannan jifa shine Annabi Ibrahim, kuma ya jefi shaiɗan ne lokacin da ya biyo shi yake so ya hana shi zartar da abin da Allah ya sa shi. To da Annabi Ibrahim ya ɗauko wuƙa ya sa zai yanka, sai Allah ta'ala ya kira shi ya ce, kada ka yanka shi, kad saddaqata ru'ya inna kazalika najzil muhsinina. Ka gasgata wannan mafarki, kuma haka muke sakawa masu kyautatawa. Da Da haka Allah ya ce kaka yanka shi. Shi Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai muka fanshi wannan ɗa da wani rago abin yankawa wanda shi zai tsaya a matsayin wato yankan. To wannan shine asalin layya. Da haka sai Annabi Ibrahim ya yanka wannan rago. Ranar 10 ga wata wannan abu ya faru, ga watan Zulhijja, wanda ake kiransa Yawmul Hajjil Akbar.
Karatowar babbar sallah baya ɓoyuwa, saboda duk loko da titi da kasuwanni za ka ga an turke dabbobi ana sai da su, wasu kuma suna ja layi-layi unguwanni da ma kasuwanni. Mafi akasari za ka ga kuma raguna ne, duk da ita layya ana yi ne da dabbobi daban-daban.
Eh, akan so ka samu rago mai usuli, mai sura, wanda ba larura a tare da shi, idanunsa, ƙahonsa, komai. Ka samu farin rago ko mai ratsi da sauransu, gashi nan ingantaccen dai rago wanda ba nakasa a kansa, shine abin da ya kamata mai lahiya ya samu.
Akwai ɗan ƙasa, akwai balami, akwai uda. Kalolin da muke da su kenan kala uku. Eh, amma a ciki wanda ya fi kowanne tsada, balami ya fi farashi. Daga nan mabiyinsa sai uda, na ƙasansu kuma sai ɗan ƙasa. Saboda shi balami yana fin kowanne rago girma, kuma yana fin kowanne rago usuli saboda farinsa da babban kunnensa da jijjikin shi zaka ga Alhaji ne gaba ɗayansa. Shi kuma udan rago ko ya yake zaka gan shi yayi girma, yana da kwarjini, kuma kalarsa tana ba da sha'awa a game da mai layya. Shi kuma bahaushen rago zaka gan shi ɗan gajere ne kuma yana da faɗi. Zaka same da abubuwan da ake so na layya. Zaka same da kwalli da tozula kuma da fari a jikinsa, kuma gashi yayi gajarta yayi faɗi.
Hada-hadan jama'a takan ƙaru a lokacin karatowar babbar sallah. Don ko burin duk wani magidanci ne ya ga ya samar wa iyalinsa ko da kafi zuru ne don kare yara daga kwaɗayi ko jin ƙanshi daga maƙwabta.
Harkar wato abin da aka sa ka yi ya kamata ka yi bajinta, inda hali ka siyo babban rago wanda zai isa a yanka. In babu hali, abin da Allah ya hore maka, ko abin da Bahaushe yake cewa wai kafi zuru. To zuru wato ma'ana ya fi ka je ka zura ido kana kallon ragon maƙota. Ana yanka rago a can, ana yanka rago a can, ana yanka rago a can, kai baka da hali, to maimakon ka je ka yi zuru, to sai ka samu ɗan ƙarami ka yanka. Shine Bahaushe yake kiransa kafi zuru. Layya akwai maganganun malamai guda biyu dangane ga menene matsayin layya. Wasu malamai sun ce layya wajibi ne. Abin da ake kira wajibi, abin da sai ka yi shi dole matuƙar kana da hali. Wasu malamai kuma suka ce layya mustahabbi ce, ma'ana in ka yi layya kana da lada mai yawa, idan baka yi layya ba kuma baka da alhaki. Da haka wannan shine magana biyu da malamai suka yi akan maganar layya, wajibi ko mustahabbi. To kowanne mutum ya ɗauka daga ciki dai ƙoƙari ne na a nuna mana cewa akwai yin layya a musulunci. Kuma ragon da za a yanka wajen yin layya, malamai sun faɗi siffofinsa, wato ya zama ka samo garkeƙen rago, lafiyayye, ƙosasshe. Domin tunda bauta za ka yi, ya kamata ka nuna wa Allah abu mai kyau. Kada mu yi abin nan da muka saba cewa wai ka ba da ƙalilan Allah ya baka kasiran.
Mai gida, ya farashin ragunan suke a wannan shekara ne?
Alhamdulillah, kamar dai wannan babban da kake gani 30,000. Wannan ma 30,000, wannan 28,000, wannan ma udan 30,000.
Wannan kuma fa?
Wannan ma 30,000.
Gaskiya, to ya za ka kwatanta yanayin kasuwar a bana da kuma shekara da ta wuce?
To alhamdulillah, bana dai kan akwai kaya da yawa gaskiya, sakamakon samun sauƙin wannan rigingimun na Maiduguri. Mun samu ƙarin kaya ba kamar bara ba.
To ya yanayin farashi kuma?
A farashi ya yi sauƙi fiye da yadda ake zato gaskiya. Dan dama abin da yake kawo mana tsadar kayan saboda rashin shiga wajen Maiduguri, Chad ɗin nan da ba a shigo da kayan shine yake kawo tsadar kayan. Amma alhamdulillah, samun sauƙin wannan rigingimun ana shiga a fito da kayan.
Idan na fahimce ka, ba ragunan mu ba ne yawanci na gida, ana samun baƙi daga
Eh, ana samun baƙi daga waje, shi yake kawo sauƙin na gidan.
Saboda dole ya baƙo ya shigo na gida kuma zai sauƙi. In ba na baƙin kuma gaskiya namu na gidan ba su sauƙi.
A shekara da ta wuce, kamar mutum mafi ƙarancin farashi da zai sayi ragon layya nawa zai zo da shi?
Shekara da ta wuce ko wannan da muke ciki?
Wancan da ta wuce.
Wancan da ta wuce gaskiya mafi ƙaranci mai siyan ƙaramin rago yana zuwa da 15,000, 17,000 zuwa 20,000.
To a wannan shekara fa?
A wannan shekarar in Allah da mai 12,000 ma 13,000, 10,000 in Allah da zai samu ragon layya.
Wannan rago da mutum zai yanka ana so ya samu rago lafiyayye, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka rago guda biyu. Ɗaya ya ce wannan nawa ne da iyalan gidana, na biyu kuma na yanka wa duk wanda bai samu damar layya ba a cikin al'ummata sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka rago ɗaya ya isa mutum ya yanka wa kansa da iyalansa. Idan kuma da saniya za a yi, mutum shi kaɗai yana iya yanka saniya, amma ana iya haɗa kuɗi mutum bakwai su siyo saniya. Kamar misali mu bakwai kowa ya ba da 10,000 10,000, mu tara 70,000 mu siyo saniya. To wannan saniya muka yanka ta ta ishe mu dukkan mu bakwai mun yi layya. Haka nan mutum bakwai suna iya siyo raƙumi su haɗu su yanka shi. Su bakwan nan gaba ɗaya za a yanka, za a ba su ladan sun yanka raƙumi ɗaya kuma sun yi layya, su bakwan sun yi tarayya a cikin wannan. Wannan tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin haka. Sannan akwai wasu aibubbuka da ake so mutum ya kiyaye ga labbar da zai yanka, wanda hadisi ya kawo guda huɗu, amma malamai sun sharhi sun mai da su wajen guda 16. Amma guda huɗun nan su ne muhimmai. Ba a yin layya da wacce take mai ido ɗaya, wato in dabba kaga idonta ɗaya to ba za a yi layya da ita ba. Sannan na biyu, ba a yi da gurguwa, gurguwa wacce take ta riga ta bayyana tana tafiya a karkace, ko ba kafar gaba ɗaya ko kuma kafar ta karye tana tafiya a jirkice, to wannan ba za a yi layya da ita ba. Sannan na uku, ba a yi da ramammiya. Ba za ka samo ramammiya ƙeƙasasshiya ka ce za ka yi layya da ita ba, an fi so ka samu ƙosasshiya wacce take wacce ta isa. Sannan ba a yi da mara lafiya. Ba za ka toro ka tarar da rago a kwance yana neman mutuwa ka ce ai maza a yanka a layya da shi ba. An fi so ka samu lafiyayye, sannan ba gurgu ba, ba mai ido ɗaya ba, sannan kuma ba ƙeƙasasshiya ramammiya wacce ba ta da kitse ko nama ba. An fi so ka samu lafiyayya domin layya kake so ka yi kuma Allah ya karɓa, to ka yi da abin da ya dace. To wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma an so mutum ya yanka abinsa da kansa inda hali. In ba haka ba to zai iya nemo wani yanka masa. Sannan ana so a wasa wuƙar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yanka ku wasa abin yankan nan don ku hutar da abin da za ku yanka. Sannan kuma a sa gabansa gabas a ce bismillah, in jini ya fito a ce Allahu akbar rabbana taqabbal minna. Ba kuma sai an karanta suna cewa zan yanka ragon nan da sunan wane ba. Allah ya san ragon waye kuma ya san waye ce a yanka, ba sai an gaya wa Allah ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba wai abin nan ne yake samun Allah jinin ko naman ba, ku yi dan Allah shine yake samun Allah.
Eh to, alhamdulillah, salamu alaikum. Sunana Sani Hashim, sakataren unguwa uku 'yan awaki. Wato kamar yadda yanayin shanayen dabbobin suke, gaskiya farashin na bana da na shekaran da ya wuce ba iri ɗaya ba ne. Saboda bana ya zo ya samu abin da ruwa, shanun suna sauƙi sosai yanzu. Especially ma a ce daga ranar sallah da kwana 5 daga sallah zuwa sallah kenan, kamar sallah ta rage kwana 5, abin ya fi sauƙi sosai. Dan yanzu babban sa za ka iya samun sa manya-manya tunda dai ga shanun nan da yawa, babban sa baya wuce 110,000 zuwa 120 babba. Akwai na 80,000, akwai na 90, akwai na 50 ma, duka da akwai. Gaskiya shanun bana sun fi na bara sauƙi a yanayin fitowarsu. Eh to, bara ana sayar da shi 150. Kaga an samu sauƙi. Abin da ya sa kuma ya zo haka saboda yanayin damuna. Ka san sallan ya zo cikin tsakiyar ruwa. Tunda ina ga August, September ne yanzu ko? To kaga ya zo cikin ruwa, shi yasa abin yake da sauƙi yanzu sosai gaskiya. Lokacin muna da baƙi kasan suna shigowa, ba da yadda ba a kawo saniya nan kasuwa. Saboda ana kawowa daga Nijar, ana shigowa da su kusan kowane lokaci. Ana zuwa arewa ana siyowa, muna da masu siyowa dabbobin da yawa da baƙi da suke kawowa wanda za su kiwata a gidansu su kawo nan birni sayar mutanen ƙauye. Nan gaduwa muna da su da yawa a nan cikin kasuwa.
Ranar babbar sallah duk musulmi za su yi wanka su yi kwalliya don zuwa sallar idi. Maza da mata, yara da manya.
A halin yanzu saboda wadata da al'umma suke ciki, bayan an soko daga idi kuma an je an ɗan ci abinci, an ci naman sallah, za kuma ka ga tururuwa na manya da yara da mata da maza ana ta kai kawo saboda ziyarar 'yan uwa da abokan arzika, kasantuwar yana ɗaya daga cikin al'adun babbar sallah.
To sannan dangane ga abin da ya shafi raba nama, ana so wannan rago da aka yanka a kasa namansa kashi uku. Kashi ɗaya a ba wa maƙota sadaka, kashi ɗaya a ci da iyalan gida, kashi na uku kuma a ajiye domin watakila za a yi baƙo zuwa jibi gata lokacin da za a bashi wannan kaso na uku. Wannan shine game da yadda za a sarrafa naman layya. Sannan kuma abin da ya shafi a sallar idi, ita sallar idi malamai sun ce wajibi ne mutum ya je sallar idi. Wasu kuma sun ce a mustahabbi ne, ma'ana akwai lada mai yawa ka fita sallar idi. Sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a fito da mata ma su taho sallar idi, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari da Muslim, da yara, domin ranar idi rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, rana ce ta annashuwa, rana ce ta godiya ga Allah, rana ce ta zikiri, rana ce ta zumunta, rana ce ta faranta wa ‘yan uwa rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kalli ɗan uwanka ma ka yi murmushi sai Allah ya baka lada. Domin murmushi yana isar da saƙon da kalmomi da yawa ba sa isarwa. Ya ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka gamu da ɗan uwanka ka sakan ma fuska, ka yi masa murmushi, za ka samu ladan sadaka. Ka ba shi hannu ku gaisa, za a yafe muku zunubanku. Ka yi masa sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, za ka samu lada guda 30. Sai an dawo idi ake yanka rago. Duk wanda yanka ragonsa ba sako idi ba, manzo Allah ya ce nama ne kawai, balangu ne da tsire. Amma in an sako daga idi to shine kowa sai yanka ragonsa. Kuma an yanka ragon nan abin da ake so a fara ɗaukan hantarsa a gasa, a fara cin wannan hantar. Saboda hadisi ya zo a Sahihul Bukhari, farkon abin da 'yan aljanna za su fara ci in sun shiga aljanna shine akwai wani kifi da za a yanka, hantarsa ita 'yan aljanna za su fara ci. To sai ake ga fata in ka sako daga idi ka fara cin hantar ragonka na layya. Akwai samari da yawa da suke cewa ai su tunda ba su da aure ba sai sun yi layya ba. Wa ya gaya ma? Ko a shago kake ko a gareji kake, in ma a ƙofar gida kake kwana ko a soro ko a zaure ko a rumbu kake kwana, in dai kana da kuɗi to ka siyo rago a yanka. Dan wasu ɗaukawa sharaɗin layya ne sai mutum yana da aure, to ba sharaɗi ba ne. Sharaɗin kana da hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake da halin da zai layya ya ƙi ya layya kan ma ya zo filin idin mu. Wato kamar an yi fushi da shi kenan, kan ma ka zo idi. In dai kana da halin layya ka ƙi, to kar ka zo idi. Wannan kamar gargaɗi ne ake wa mutum cewa in dai yana da hali ya yi layya. Sannan in aka ce yau 29 ga watan Zulƙa'ada, wato gobe 1 ga watan Zulhijja, to kada mutum ya yanke farce. Mutuƙar zai yi idi to ya yanke farce tun yanzu. Mutuƙar zai layya ya yanke farce tun yanzu. Idan an ce watan Zulhijja ya kama, wanda saura kwana 9 a yi sallah kenan, to kada mutum ya yanke farce, kada ya aski. Sai ya bari ya yi layya sai ya zo a yanke ma farce a yi masa aski. Da haka duk wanda yake son ya yi aski sai dai ya yi tun a cikin watan Zulƙa'ada. Amma da Zulhijja ya kama, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya layya to kada ya, in wata ya kama kada ya yanke farce, kada kuma ya yi wannan. Sannan waɗannan kwanaki guda biyu, ranar Arfa da ranar Hajjil Akbar, rana ce ta ambaton Allah, rana ce ta sada zumunta. Da muna yara yadda ake duk ranar sallah in ta zo to za a gaya muku danginku, a yi muku list. Akwai dangi, akwai ƙanin babanka a guri kaza, akwai ƙanin babanka, akwai wan babanka, akwai waye, akwai ƴan uwanka, duk za a je a sada zumunta. Amma yanzu sai an yi taka tsantsan wajen zirga-zirgan yara, ko dai a haɗa su da babba saboda ɓata, a haɗa su da babba wanda zai jagorance su ya kai su duk su gaishe da dangi, a je a sada zumunta. Sannan kuma a lura da ɓatan yara, a lura da zirga-zirgansu. Sannan akwai kuma bukukuwa da aka yarda a yi ranar sallah, amma duk bikin da za a yi ba a so a yi bikin da akwai saɓon Allah ciki. Mata za su iya haɗuwa su yi nasu daban, maza suna iya haɗuwa su yi nasu daban.
To, na farko sunana Alhaji Haliru Abdullahi. Na Unguwar Gaya nake. Ga ofishina a Yankaba kasuwa. Well, duk shekara haka nake yi. Ina saya nata, in sai mata, in sai nawa. Kuma already Allah ya ba ni iko na riga na je guda biyu.
To abu da zan iya ga masu abu nan, kowa dai ya haƙuri. Wa Allah, abu da mai gida ya yi a gidansa, ai haƙuri da Allah. Ko kaza ne Allah ya hore masa, ba sausa ba ne a ce shi kuma last year ya sayi sa, kuma bana kuma ga rago ma bai iya saya ba. Allah ne, ayi haƙuri. Idan kamar yadda malami na shi Norawa yake faɗa, abu da mai gida Allah ya hore masa ya gida mace ya kamata ce madalla alhamdulillah, ya yi wa Allah godiya. Abun da aka samu in dai da lafiya a jiki, kuma ba lafiya ma wannan wuri Allah yake. A yi wa Allah godiya, a yi fata Allah kai mu baɗi. Abun da aka samu a cito, a yi murna la.
Sunana Abubakar Ishaka Malam. Ina kuma zaune a unguwar Ciranci da ke Ɗorayi. Abin da zan kira daga magidanta, an san dai halin da ake ciki da muka tsinci kanmu na canjin gwamnati da sauransu, a ba kuɗaɗe, gwamnati tana ta ba kuɗaɗe, 'yan kasuwa ba ciniki da sauransu, amma dai a daure tun da layyan nan kamar sunna ce, a daure, a daure, a daure, a daure, a daure a siya domin iyalai za su ji daɗi da 'yan uwa da kuma maƙota wanda za a rarraba wa sadaka. A daure a siya ragon nan domin yana da fa'ida in Allah ya so ya yarda.
Da farko ni sunana Abdullahi Yankaba, wanda aka fi sani da Fadar Bege na biyu. Babban abin da nake so na yi jan hankali akan mata, duk wacce mijinta bai samu, Allah bai bashi iko ba, ta yi haƙuri. In ta yi haƙuri, duk sanda ta yi ibada, ta ɗaga hannu ta yi addu'a, ta gaya wa Allah subhanahu wata'ala, Allah maji roƙo ne. Gaba Allah zai yassare wa mijin nan nata abin da bai mata yanzu ba ma zai iya ruɓanya mata shi a baya in Allah ya hore masa. Saboda haka ina masu jan hankali, kar a yi fushi, kar a ɗaga hankali, kar a gaya wa mai gida wata magana, a bi shi da addu'a. Ta haka ne ma in ya fito wurin nemansa, to zai samu kwanciyar hankali har ya samu daidaito da al'umma a inda i fita, saboda baka san ta hannun da arzikinka zai faɗo ba.
Sunana Malam Ibrahim Yankaba kafinta. Ina da burin yin layya. Ka san duk jama'ar da ka gani yanzu, tunda Allah ya kawo mu wannan lokaci, ba mu da wata hira sai ta layya. Kuma a yanzu haka zuwa gobe zuwa jibi insha Allahu muna da burin zuwa mu je mu siyo wannan abin layyar. Ni shawara ta ga magidanta, abin da zan ce kaman wanda suke da hali da wanda ba su da hali, duk abin dai da Allah ya yi za ka yi, in kana da damar yin layya ka yi ƙoƙari ka yi, domin tana da muhimmanci. Saboda haka yana da kyau a ce in dai magidanci ne ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya yi wannan layyar. Saboda yanzu misali abin da gani idan aka ce yau za a yi ma haihuwa, tun daga wata 1 wata 2 za ka fara tanadi. Amma sai ka ga lokacin layya ya zo mutum ya sani amma ba zai ba, ba zai kuma yi tanadi ba, sai lokaci ya ƙure sai in ga ai gari ya tsaya ba harka waye waye waye, duk wannan ba dalili ba ne. Saboda haka duk mutum mai ƙoƙarin yin layya ya kamata tun da wuri yake ƙoƙarin yin tanadi, saboda abu ne wanda yake da lada.